الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake yardar mana haɗuwa a wannan masallaci mai albarka mai tarihi, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin 5 ga watan Safar a shekara ta 1443 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma 13 ga watan tara a shekara ta 2021 na lissafin miladiyya. Wannan shine zamanmu na 39 a tattaunawa da muke a kan sunna da tarihin inkarinta da masu inkarin da kuma shubuhohinsu da mai da martani a kansu. Zama na ƙarshe da ya gabata mun yi magana akan ƙwalƙwalewa da muke, ko in ce magana ta ƙarshe-ƙarshe da muke dangane da almustashriqun. Mun zo kan tuhumar da suke wa janabin zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren ɗabi'unsa da rayuwarsa ta cikin gida, musamman abin da ya shafi zama da iyali, da sukan ɗan adamtakarsa, musamman dai abin da ya shafi rayuwarsa ta sirri a matsayinsa na shugaban halitta, mutum da Allah maɗauki ya fifita sama da kowane mutum kuma ya aiko shi a matsayin manzansa. To waɗannan mustashriqun ba su bar wannan ɓangare ba, kamar da suka tuhumci manzancinsa, suka tuhumci saƙon da aka bashi, to haka suka taɓa wannan ɓangare na rayuwarsa. Yi magana akan tuhumar da suka yi masa dangane da mata da sha'awa, har muka yi magana akan auren wasu daga cikin matansa. Saboda yawan shubuhohin da kuma maganganun da aka hau doron bayansu domin a kai ga taɓa zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mutuncinsa, shi yasa muka zaɓi ba duka ba, wasu daga cikin matan muka yi magana akan yadda aurensu ya kammala. Bayan Khadija muka yi magana akan radiyallahu ta'ala anha, muka yi magana akan auren Sauda, auren Aisha sama-sama, shine dai zaman mu na ƙarshe muka yi magana akan auren Zainab bintu Jahsh radiyallahu anhunna ajma'in, wanda muka ce la'alla da shi za mu rufe maganganunmu akan mustashriqun, don sun ɗau mana lokaci mai yawa. Kuma na san 'yan uwa duk za su fahimci dalilin hakan, shine saboda mummunan tasirin da suke da shi su waɗannan mutane, da kuma yadda 'ya'yansu da ɗalibansu da suka karantar suka ɗauki waɗannan al'amura na sukan hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine asalin abin tattaunawar mu. Abin da ya za mu tattauna yau shine abin da ya shafi rayuwar matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Safiyatu bint Huyay ibn Akhtab. Safiya, kuna ji ana cewa Safiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Safiya ita 'yar gidan Huyay ibn Akhtab. Huyay ibn Akhtab shine shugaban Yahudawa Banu Nadir, daga cikin Yahudawa da suke zaune a Madina. A Madina nan an ce Madina ana nufin eriyoyin Madina, musamman dai bayan an yi yaƙin Banu Quraiza, wanda yana cikin waɗannan mutane. Daga baya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya Yaƙi Yahudawa na ƙarshe kusa da shi a Khaibar. Khaibar har yanzu gari ne yana nan da wannan sunan Khaibar a ariyar Madina, kuma nan ne ma'aƙil na Yahudawa na ƙarshe zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah maɗauki ba mu labarin yadda aka kore su aka yaƙe su a suratul Hashri. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. كما دي الله مدوكي بام لاباري أو أن سورة الحشر. To ba tattaunawar mu ba akan yadda aka yi da Yahudawan Banu Nadir ba ne, tuhumar da ta auku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yadda ya aure wannan baiwar Allah Safiya. Bayan an yi wannan yaƙi na Khaibar, yaƙin Khaibar an yi shi a shekara ta 7 a lissafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo da kamammun yaƙi, kuma al'adar abin da aka saba yi dama in an zo da kamammun yaƙi a matsayinsu na ribatattu ne sun koma bayi, don dole aka kama shi a wajen jihadi, inda kafiri ne shi kuma aka kamo shi wurin jihadi, to daga ranar ya zama bawa, ko da shi ne sarkin gari a lokacin da kafin a yi yaƙi. To haka nan duk wanda yake cikin da zurriyarsa ba a lura da wannan ɗansa ne wannan waye, kawai sunansu kamammun yaƙi. Wannan kuma dama ai sananniyar al'ada ce, ba musulunci ne kawai ya zo da ita ba, duk al'ummomi haka suke. An yaƙi wanda duk aka kama shi ya zama mai, ya zama bawa. Yawwa. To da aka zo da ita ko waɗannan bayi, kamar yadda muka yi magana akan Juwairiya ko, yawwa, aka zo da waɗannan bayi sai aka rarraba, da aka tashi rabo aka baiwa kowa rabansa daga cikin ganima, tunda dukiya ce. To ita wannan Safiya yar Huyayy ibn Akhtab, Huyayy ibn Akhtab kuma shine shugaban waɗannan Yahudawa, sai aka sa ta a rabon ɗaya daga cikin sahabbai, ana ce masa Dihiya, Dihiya al-Kalbi radiyallahu anhu. Sai wani daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce da shi, an ɗauki ‘yar wannan sarki ko shugaba an sa ta a cikin, ta faɗa kai a cikin rabon Dihiya. Mu muna ganin tunda ‘yar sarauta ce ta fi dacewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine aka ya ce a zo da ita, aka zo da ita, lura da in an duba asalinta kuma sannan an duba wa ta cancanta, kuma wani abu ne dama da haka aka saba yin san an yi yaƙi, waɗanda suka fito daga gidajen sarauta galibi sukan koma gidan shugabanni, yawwa, ko don kulawa da su ko don kuma kasancewar hakan ya dace a yi. Musamman kuma mu muna karanta waɗannan al'amura ba ma karanta su a matsayin mun cancanci mu zama alƙalan da za su hukunta aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda ba musulmi ba su sukan baiwa kansu ‘yancin cewa su duba waɗannan abubuwa, su soki abin da suka ga dama su soka, su fidda wani abin da suke ganin ya kamata su fidda shi daga ka'idar da aka sani, ko da dama can haka ake yi. Kun fahimci zance na? Ko da haka ake conventionally a wancan lokaci, kowa ya san haka ake yi, to amma sukan ba wa kansu yancin su soki waɗannan al'amura. To wannan abun shine la'alla in wannan zaman ya ishe mu a kansa za mu tattauna, in kuma bai isa ba shine dai tattaunawar mu ta ƙarshe insha Allahu akan su waɗannan mustashriqun.
Kun sani daga cikin abin da kuka shaida a wannan kwanakin wanda ya zo da sukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin 'yan Shi'a da suka yi tasatturi da sufanci, wanda har aka kama shi, aka yi masa tutsiye, aka tattauna da shi da malamai. Kowa ya sani daga cikin abubuwan da ya yi ta yadawa kuma ya tuhumci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kansa, akwai wannan ƙadiyar a ciki. Ya yi maganganu marasa daɗi a fassara irin tasa, har ya kira abin cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wai fyaɗe yi wa Safiya. Kalmar fyaɗe shi ya amfani da ita. To kuma har da ma bashi digiri, fyaɗe way of the first degree, haka ya ambata. Kuma a hakan aka yi waɗannan tattaunawa, duk da lafazinsa ya ambata, aka ce nuna inda ya karanto haka daga hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin dama kamar da muka ambata, su waɗannan mutane da Shi'a da makamantansu suna fakewa ne dama da irin waɗannan, domin manufarsu ita ce a soki hadithan, a daina aiki da su. Hadithan shine harinsu, kuma so suke su ɓata zancen a kunnen masu sauraro, saboda ce kai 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 kai, a'udhu billahi, yanzu littafan da suka dangana wa annabi irin wannan abu, ai kamata ya ƙona su. To dama haka suke so a kai ga abin. To amma da yake addinin nan na Allah ne, kuma waɗannan abubuwa suna nan a rubuce a cikin littafan hadithan ne shekara sama da 1000. Duk wanda ya karanta, inda mutumin kirki ne, fassara mai kyau ya bai abun ya wuce fassara. Kuma ba wani abu ne da ya gagari ya ɗauki fassara mai kyau ɗin ba, insha Allah, kamar da za mu zo mu ji yadda al'amuran suka kasance. Za mu magana akan shubuhohin da yadda aka yada su, da kuma suwaye manyan waɗanda suka yada waɗannan shubuhohi, da kuma martanin da malamai suka yi akan kowace nukta. Za mu samu nukta da za mu tattauna sun kai guda bakwai akan wannan matsalar, insha Allah. In Allah maɗauki ya sa a zama ɗayan ko biyu ko uku mun ƙare, ya zama dai wannan lamarin insha Allah da shi za mu gama zancen almustashriqun, sai kuma mu shiga 'ya'yansu da ɗalibansu da suka yaye, suka turo su cikin al'ummar musulmi. To a yau ɗin ma dai za mu taɓa wasu daga cikin irin waɗannan 'ya'yan na almustashriqun, saboda alaƙar su da wannan kissa ta Safiyatu bintu Huyayyi. Amma duk kafin mu je ko ina, ina son mu ji Safiya ɗin nan wace ce ita? Shin wata mace ce da za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tilasta mata yayi, ba ta so ya aure ta da ƙarfi da yaji, da har wani zai saki bakinsa ya faɗi kalmar fyaɗe? Ko kuwa mumina ce ta ƙiya da ta karɓi imani ba tare da tirsasawa ba? Wani yana daga cikin hikimomin Allah subhanahu wa ta'ala da yakan sa duka saboda a samu mai da martani na irin waɗannan soki burutsu da kafirai da kuma gyauransu sukan yi wajen sukar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A rayuwar da aka gani a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da Safiya, mace ce sananniya mai karimcin hali da kyawawan ɗabi'u, kuma mace ce mai gaskiyar lahaja, mai gaskiyar magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da za mu dan ji misalai, ya sha ba da labarin yabo a kanta, kuma ɗabi'unta da halayenta. Ko a nan darussan nan namu mun sha ba da misalai akan wasu daga cikin ɗabi'unta da halayenta, da kuma irin yadda Allah ya bata hankali. Mace ce mai hankali, mai fahimtar abubuwa, kuma mai sanin ya kamata. Al'imamu Zahabi, kafin Zahabi, Ibn al-Athir A cikin al-Usd, Usdul Ghaba, yana cewa kanat aqilatan min uqala'in nisa'i. Safiya mace ce mai hankali, in ana tattar mata masu hankali to tana cikinsu, tana cikin mata masu, ko an ce a cikin mahankalta a mata. Mana in ka ce ina mata masu hankali, to Safiya tana cikinsu, ba ta taɓa fita ba. Al'imamu Zahabi shi ma yana cewa kanat sharifatan aqilatan zata nasabin wa jamalin wa din. Mace ce wadda sharifa ce mai daraja, ma'ana 'yar dangi, sannan kuma mai hankali, mai wadda ta fito daga babban gida, shine zatu hasab wa jamal, kuma mai kyau, kyawun halitta, kuma mai addini. Mai addini, wannan addini, addinin musulunci. Da haka ba tursasa mata aka yi tana kan addinin da ba na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta ci gaba da rayuwa a haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai zauna da wadda ba musulma ba a matsayin matar aure, kuma bai yi haka ba, kuma bai cancance shi ba. Yana cikin batan basirar da aka samu a wurin 'yan Shi'a da suke ƙoƙarin su soki hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su rasa inda za su biyo sai ta taɓa darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai ba za a ci nasara ta wannan gefen ba. A canja dabarar wannan wurin da ba wurin da musulmi za su karɓa ba ne. Ku yadda cewa waɗannan littattafan da ake musulunci da su yau tashi ɗaya kawai a yi watsi da su saboda kun hango, ku kaɗai kuka hango wani abu marar kyau. Shi yasa insha Allah muka tashi ba da misalin waɗanda suka tafi akan irin wannan ra'ayi, za mu yi magana akan 'yan Shi'ar da suka ɗauko wannan zancen, wanda har shi wannan nan ɗin ake cewa bincike, alhali duka daga littafan Shi'a ya samo waɗannan maganganun nasa ya ɗauka, ba wani bincike da yi. Har yanzu Az-Zahabi yana cewa kanat Safiyatu zata hilmin wa waqar. Ita Safiya ma'abuciyar haƙuri ce. Hilm shine haƙuri da juriyar ka kira ma abin da aka yi maka bayan kana da ƙarfin ramawa, shine ma'anar hilm. Wa waqar kuma da nutsuwa, Allah hore mata nutsuwa. Abu Nu'aymin al-Asbahani shi ma yana cewa taqiyya ce, at-taqiyatu az-zakiyatu zatul ainil bakiyati Safiyatu safiya. Ita ce at-taqiyya mai tsoron Allah, azzakiya kuma mai tsarki, zatul ainil bakiya, wadda Allah ya hore mai ido mai kuka, wato idonta mai yawan kuka ne na tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce Safiyatu as-safiya, ita ce Safiya kuma zaɓaɓɓiya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin halin haƙurinta, mun taɓa ba da labarin anan, kuma dai na san duk kun sha jin wannan kissa. Abu Umar Ibn Abdulbarr rahimahullahu ta'ala a cikin Al-Isti'ab, hakanan Az-Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala sun hakaito wannan kissa cewa wata rana wata baiwa ta Safiya a gidan manzon Allah sallallahu, ita ma tana da baiwa ita Safiya din. Wannan duk daga baya ne ake bada labari, domin ta daɗe ita ma a duniya. Wasu suna cewa ita ce matan a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ta ƙarshe, amma dai zance mafi inganci shine Ummu Salama ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙarshe da ta rasu. Duk a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama a shekara ta 59 ta rasu, ita ce bayan ita kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk suka ƙare. To amma ita ma Safiya ta daɗe, wasu ce shekara ta 50, wasu ce shekara ta 53. To ita tana da baiwa jariya. Wannan jariya sai ta tashi a zamanin Sayyidina Umar, sai ta kai gulma gun Sayyidina Umar. Ai mun taɓa zancen a nan ko la'alla dai ba a wannan lakcocin ba ne.
Ta je ta kai ƙarar Safiya gun Saidina Umar, ta ce inna Safiyata tuhibbu sabta wa tasilu Yahuda, cewa Safiyatu bintu Huyayyi har yanzu tana nan akan sha'awarta da ƙaunarta ga ranar Asabar da girmama ranar Asabar. Amin yana kisar anan. Kuma har yanzu tana sadar da zumunci tsakaninta da 'yan uwanta Yahudawa. Fa ba'atha Umar, Sayyidina Umar a matsayinsa na shugaba sai ya aika ya tambaye ta, me za ki ce ga abin da wata baiwarki kuyangarki ta zo ta ba mu labari, in ji Sayyidina Umar. Kun ga haka ake yi, in wani ya kawo ma ƙarar wani sai a tambaye shi, wane ya ce kaza a kanka, yaya labarin yake? Ya ce eh, an yi kaza ko ba a yi kaza ba. In ana haka zai ga duk an daina kawo ma gulma, ko shi mai kawo gulma so yake daga ya kawo a ɗauka kawai sai a yi hukunci, sai ya cuci wanda yake so ya cutar. Wannan kuma dai tare da kulawa, tare da dirasa, tare da bincike, ba kawai haka ɗin ba. To Sayyidina Umar dai a wancan lokaci abin da yake nan ya aika a tambaye ta, amsar ta sai ta ce amma sabtu, amma ranar Asabar, kun san da girman ranar Asabar a gurin Yahudu, rana ce da suke girmama ta, ita ce ba a aiki, kuma rana ce da take dai da matsayi a wurin Yahudawa, ba sai mun shiga ciki ba. Ta ce ita wannan rana ta Asabar, falam uhibbahu منذ abdalani Allahu bihi aljumu'ata, tunda Allah ya musanya mun ranar Juma'a a madadin Asabar, to ban taɓa son ranar Asabar ba. Kaga ma'ana kenan ta karɓi musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kansa take, tunda ranar Juma'a ita ce ranar girmamawa a gun musulmi. Ta ce tunda Allah ya musanya mata aka kawo mata Juma'a, to ta aje Asabar, ba ta sake waiwayen Asabar ko ta yi bikin ranar Asabar ko girmama ranar Asabar ba. Ta ce wa ammal yahudu, amma Yahudawa, fa inna li fihim rahiman, gaskiya ne akwai zumunta tsakanina da su ta jini, tunda jini ɗaya ya haife mu, don haka fa ana asiluha, da haka ina sadar da zumunci, dan uwa ko wani wa ko wani ƙani a aika masa kaza, dan wani abu na dukiya, sadar da zumunci, wannan ina yi. Ta gaya wa Sayyidina Umar, ce ban gushe ba ina yin wannan. Thumma qalat, to wannan kissar dai tana dan tsawo, a taƙaice nan ya kawo ta, kuma dama dai ba manufar mu a kawo kissar ba da tsawo. Da ta dawo sai ta tambayi wannan kuyanga, ta ce ma hamalaki ala ma sana'ati, ke ko wannan baiwar Allah, don Allah menene yasa kika kai ga wannan abu, mene miki kika tafi kika kai gun Sayyidina Umar kika faɗi waɗannan abubuwa guda biyu? Kun san me za ta ce? Qalat, tana buɗe bakinta sai ta ce ash-shaytan, shaytan ne kawai, ba wani abu banda shaytan. Kamar da mutum yake faɗi da ma an kama shi da laifi ko wallahi sharrin shaytan ne. Duk bai san shaytan din ba, bai san abotar da suka kulla ba, bai san da awar da ya masa bai kira, sai a ce shaytan, ya kafa hujja da shi. Sai ta ce shaytan. In kai ne me za ka yi a irin wannan matsayi? Buɗe bakinta sai ta ce fadhhabi anti hurra, je ki daga yau ke ya ce, na yanta ki. In ba mai halin haƙuri ba wa zai iya wannan abu? To wannan fa ita ce Safiyar musulunci na haƙiƙa ta koya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani dama ita ce hikimar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta a matsayin mata, ba saboda wani abu na sha'awa ba. To amma kasancewar wannan kissa ta zo da wasu abubuwa, za mu ji irin tuhunce-tuhuncen da wato waɗannan miyagun mutane da kuma suwaye su suka jefa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Akan wannan baiwar Allah. Daga cikin sadar da zumuncin da takan yi, kamar da Ikrima ya ruwaito cewa Safiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta taɓa gaya wa wani ɗan uwanta Bayahude, ɗan uwanta ne Bayahude, ta ce da shi: "Aslim tarithni, ka musulunta man, in ka musulunta za ka gaje ni." Shine mutanensa suka ji wannan labari cewa an masa tayin musulunci da zancen gado. Shine sai suka ce da shi: "Kai yanzu za ka sai da addininka da duniya?" Shine ya ƙiya musulunta, ya ƙiya musulunta. Amma duk da haka, fa'ausat lahu bithuluthi, da ta tashi mutuwa sai ta masa wasiya, shi ɗin dai a je a bashi thuluthin dukiyarta. Bata ce a tunda ka ƙi musulunta shikenan na fasa ba. To me duniyar? Duniya abu musulmi ai ba wani abu bace da zai rowata, musamman dai akan abin da ya shafi addini. To wannan baiwar Allah haka take da karimci. Abun wuyanta ta ɗauka na gwal ta baiwa Fatima radiyallahu ta'ala anha. Kun ga za ka ce in yanzu ne ce yar kishiya ta baiwa ko? To Fatima ko kun san matsayinta a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yarsa ce ta cikinsa. Safiya ta ɗauki abun wuyanta mai tsada na gwal ta baiwa yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ta zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da abubuwa dai da labarai masu daɗi dangane da ita wajen ibada da azumi da sallar dare da kyauta da dukkan abin ayyukan alheri. An mata abubuwa marasa daɗi duk a rayuwar da ta yi a gidan. Wannan duk a taƙaice nake ambata mana. In kuka koma littafan sira za ku ga wato labarin tarihin rayuwarta, rayuwa mai daɗi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin irin waɗannan abubuwan, irin maganar da Zainab ta taɓa gaya mata, haka Hafsa ta gaya mata. Wata rana Hafsa ta ce da ita, ‘yar Bayahude, kun san harka kishin mata, wannan ‘yar Bayahuda. Kuma maganar ta zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya ga Safiya tana kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gare ta tana kuka, faƙala, sai ce: "Ma yubkiki? Me ya faru? Me yasa ki kuka?" Faƙalat, ta ce: "Qalat li Hafsa inni bintu Yahudi." Hafsa ce ta ce min ni yar ba Yahudi ce. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita: "Wa innaki labnatu nabi." Yace lalle ke yar annabi ce, ma'ana yar annabi ce. "Wa inna ammaki la nabi." Ma'ana ke yar annabi ce, Annabi Musa babanki ne. Kuma "wa inna ammaki la nabi", kuma baffanki ma shine Annabi Haruna, shi ma annabi ne. "Wa innaki la tahta nabi", kuma a yanzu a ƙarƙashin annabi kike. Ya ƙarasa ya ce da ita: "Fa fima tafkharu alaiki?" To akan me take da alfahari da za ta yi da shi a kanki? Kun ga nan an bata ma satar ansa ko, cewa nan gaba in irin wannan abin ya faru to ba kuka zaki ba, ke ma ki buɗe bakinki ki faɗi ga matsayinki. To don Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ba a wurinsa ba ina aka samu irin wannan kyakkyawan hali da kuma ba da kariya? Wannan yana nuna in kishi ya sa wata mata daga cikin matanka ta faɗa wa ɗayar magana marar daɗi kuma akwai zalunci a ciki, to akwai buƙatar ka kare mata. Ne ka kare mata, kar ka bari a zalunci wata daga cikin matanka haka kawai, saboda lamarin kishi na mata ba sa rabuwa da shi. To kuma wannan ɗabi'a ce da akan same ta a kowane gida. Ya juya kuma kan Hafsa ya ce da ita: "Ittaqillaha ya Hafsa, ki ji tsoron Allah ya Hafsa."
Ki ji tsoron Allah. Kun ga an mata wasiya, an mata wa'azi, kuma malamai suna cewa daga rana bata sake ba. Kuma wannan shi ba na nuna maka alamar a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam in an yi kuskure gyara ake samu, an samu gyaran kuma kowa miƙewa yake. Duk wannan abubuwan da ma an ba mu ne mun su zama darasi a rayuwar mu irin namu gidan, wanda bai samu irin waccan tsaftar da wato tsarkakewa daga Allah ba. Allah maɗauki ya sa manzansa sallallahu alaihi wasallama ya ba ta kariya, ya kare ta. Idan da wani abu ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na kyama, da sai ce ita zai kyamata a dan asalinta ba balarabiya bace, ko ba haka ba ne? Amma sai ba ta kariya a matsayin cewa babanta annabi ne, baffanta annabi, ko da in ce babanta yana nufin Annabi Harun, saboda su Huyayy ibn Akhtab daga zuriyar Annabi Haruna suke. Yawa, baffanta kuma shine Annabi Musa. Yawa, sannan kuma yanzu tana ƙarƙashin wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dai annabawa uku, kun ga ashe kuwa ita ce take ma da abin da za a yi alfahari da shi. Sannan al-Imam Bukhari ya rawaito daga Zuhri, ya ce akhbarani Ali ibn al-Husayn, cewa Aliyu dan Husayn Zainul Abidin, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko in ce dan Husaini, Husaini jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ruwaito cewa Safiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akhbarathu, ta bashi labari, annaha ja'at ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. To kun ga ashe mai rungumar Ahlul Baiti ce ma, ko har suna zuwa gunta suna ɗaukar karatu, tun daga Zainul Abidin yana ba da labari. Yaushe kuma mutum wanda yake ƙaryar biyayya da soyayya ga Ahlul Baiti zai zo ya taɓa darajar wannan baiwar Allah, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauka wannan abin da yake yi daidai ne ko nuna kariya ce ga wannan baiwar Allah? Yana cewa ta bashi labari cewa annaha ja'at ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama tazuruhu. Ai kun san kissar ziyarar da Safiya ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake itikafi, mun karanta a nan ko? To asali Zainul Abidin shi ya rawaito wannan kissar, daga gare ta take ba da labari cewa ita ce ta zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi itikafihi fil masjidi fil ashr al awakhir min Ramadan, da ta zo masa ta ce ta yi hira a wurinsa, wanda wannan kuma har ya zama mana dalili akan in mutum yana itikafi matarsa ta zo wurinsa, to in sun zauna sun tattauna akan lamarin gida, sun yi hira, ta ɗan ɗebe masa kewa ɗan wani lokaci, to wannan shari'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a yi kuskure a ciki ba. Abinda aka hana wani abu na kusanci da zai jawo wani abu na sha'awa, tunda shi a masallaci yake, ita kuma ziyara ta zo masa. To matarka ta zo ma ziyara a masallaci kana itikafi, sunnar yin haka daga manzon Allah aka samu, kuma sakamakon ziyarar Safiyatu bintu Huyayyin da ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qamat tanqalib, ta tashi za ta tafi, shine faqama annabi sallallahu alaihi wasallama ma'aha yaqlibuha, shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya bita dan ya raka ta, ya raka ta ko ƙofar masallaci ko kan hanya, har sai da suka zo ƙofar masallaci, a ƙofar Ummu Salama, wasu mutane guda biyu suka wuce daga cikin al'ansar, suka yi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku saurara, ku saurara, dan sun gane annabi sallallahu alaihi wasallama kuma za su gudu. A kusan wannan kisa dai kun sha jinta a gun malamai. Yace ala rislikuma, ya ce innaha hiya Safiyatu bintu Huyay. Yace ku saurara, wannan matar ba wata bace, Safiyatu ce yar Huyay ibn Akhtab, ma'ana matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Sai waɗannan mutane guda biyu daga cikin al'ansar suka ce subhanallah ya Rasulallah, wa kabura alaihi ma, sai abin ya musu girma, suka ce abba ai ya Rasulullah, ya za a yi mu mu tuhume ka? Ai ba zai yi ba don mun ganka da wata mata har mu kawo tuhuma. Ai na jin ba mu daɗe da karanta wannan hadisin ba a nan, yawwa, har muka yi zancen muhimmancin malami mai da'awa ya riƙa kula da ina ya shiga ko da kiyaye mutuncinsa da kuma abin da ya shafi harkar iyali da sauransu, duk mun tattauna wannan. Yawwa, to a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu a'a, inna shaytana Yablughu min al-insani mablagha dam. Shi shaiɗan yana yawo a jikin mutum irin yadda jini ke yawo a jikinsa. Wa inni khashitu an yaqdhifa fi qulubikuma shay'an. Abinda nake tsorace muku shine shaiɗan ɗin ya jefa wani abu a cikin zukatanku, ku zaci annabinku da wani abu marar kyau. Shine abin da yake nufi. Kun fahimci wani abu a wannan hadisin? Yanzu dan Allah, yaushe mutum mumini zai bari zuciyarsa har ta iya ɗaukar wani abu marar daɗi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani abu da ya karanta wanda ba shine fara karantawa ba? Duk malaman duniya sun karanta wannan wurin, sun ƙyale shi yadda yake. Kuma ba wani abu ne na wai ana binne ƙarya, ana binne abin da ba daidai ba. Kowa ya karanta kyakkyawan karatu, in dai mutum mumini ne, to ba zai hango abin da miyagun mutane ne kawai suka fara faɗarsa ba. Zan zo in gaya mana su waye suka fara faɗar irin waɗannan maganganu, musamman dai dangane da Safiyatu bintu Huyayyin akan wannan matsala. Ba na son ma mu ja da yawa magana akan abin da ya shafi Safiya. Magana ce da ka koma cikin littattafai na tarajim, insha Allahu ta'ala za ka fa'idanta. Ina ga babu dalilin, ko in ce ba larura. Akwai dalili, akwai buƙata, amma ba larura ba ce a ce mu ci gaba da magana akan tarjamarta. Amma za mu koma insha Allahu ta'ala kan abin da ya shafi a wannan maganganu da aka yi akan wannan harka ta auren nata. Amma gaskiya akwai wani zancen guda ɗaya, mu ji shi a matsayin hadithi na ƙarshe dangane da wannan dai baiwar Allah. Ƙissarta in kana karanta, wallahi duk abin daɗi ne a cikinta da zai ƙara maka imani. To me zai hana kuwa wadda Allah ne ya zaɓar wa manzansa sallallahu alaihi wasallam? Ai akwai wasu kuyangin da aka kawo a ranar nan, amma haka aka tafi, mai wannan rabon ya tafi da ita, mai wannan rabon ya tafi da ita. Allah ne ya kaddara za ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za a samu waɗannan darussan da za su zama mana darussa a rayuwar musulmin duniya baki ɗaya, ba iya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da lafiya, yana jinya. Sai matan suka taru baki ɗaya, matansa, an zo duba shi, ana alhini, ana jin damuwa. Sai Safiya ta buɗe baki a cikin matan, ta ce: "Ya Rasulallah," ta ce, "ya manzan Allah, lawadittu anna alladhi bika bi." Wallahi, ta ce, na yi burin ina ma wannan ciwon da yake tare da kai a kaina yake, ina ma ni ce mai ciwon a ɗauke maka. Fatagha maza biha azwajun nabi, sai sauran matan suka riƙa dan zunde da Allah ka ji ta. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Aibtunnaha, kuna aibanta ta ne dan ta faɗi haka?" Kun san wannan harka ce ta kishi. Yawa, kishi ne. Suka ce da Allah ku ji ta, wai ina ma ita ce da ciwon. Ka san kishi dama yana tashi a irin wannan, ko ce sai ta ce ai ita ya kamata ta faɗa. To amma ne wadda ta fara faɗar wace ce? Ita ta fara faɗa. Tunda ita ta fara faɗa ko kaga ita ce mai wannan abu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su: "Aibtunnaha, kuna aibanta ta ne?" Sai ce: "Fa wallazi nafsi biyadihi innaha la sadiqa." Na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, rayuwata take hannunsa, wallahi da gaske take yi. To ku duba fa ku gani, waye mai wannan gaskata tan? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba shi labari cewa ba ƙarya ce ba, ba magana ce kawai ta taɓa abin nan kishiyoyinta ta tsokane su ba. Kun san ana samun irin wannan, wasu matan dan su yi tsokana ma kawai za su yi, ba da gaske ba ne. Za su faɗa don a jije cewa su suka fi nuna ƙaunarsu ga miji. To amma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka faɗi abun a kansa, da kansa ya faɗa shi, wallahi ya yi rantsuwa da wanda numfashinsa ke hannunsa, shine Allah, ya ce wallahi da gaske take yi. Kun ga wannan shine malamai suke kiranta Shahadatu sidqin min asdaqi masduq, shahada ce ta gaskiya daga wanda yake shine mafi gaskiyar wanda ake gaskatawa. Duk a waɗanda ake gaskatawa a duniya, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa gaskiya a cikin mutane. To shi ya shaida cewa wannan baiwar Allah mai gaskiya ce, abin da ta faɗa kuma gaskiya ne. Ma'ana ba magana ce kawai ta kishi ba. Fushi da ya yi dangane da Zainab, ita ma da ta ƙibata aran raƙumi, kun san ƙissar shi ma, da raƙuminta ba lafiya, ya kasa, ya gajiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Zainab ta bata ɗaya daga cikin raƙumanta ta hau, ita ma sai ta ce ta bai wa 'yar Yahudi. Duba fa, wace Zainab ce? Zainab da muka yi magana wancan zama namu. Ku duba wannan lamura ne duka a al'adance, ba wata rigima ba ce, harka ce ta kishi, wadda take alfahari akan sauran matan cewa an ɗaura aurenta daga sama. To da wannan matsayin, amma ku duba kuma ta faɗi wannan abu har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi akan wannan lamari, kuma shi ma zancen a nan ya wuce. Ba lamari ne kai ma da zaka ɗauko shi yanzu ka zo ka ga to ai gashi nan irin gidan annabin da kuke ruwaitowa, ku ce gida mai tsarki ne za a riƙa kaza. Su sun ɗauka irin wannan tatsuniyoyin da suka sarƙafo na Shi'a suka faɗa na ƙarya akan gidajen Ahlul Baiti, sun ɗauka wannan abun hankulan mutane zai karɓa. Muna zancen gida na ɗabi'a, gida da aka san shi a matsayin gida, ko da da wasu matsaloli a ciki, ai ma'asumi a gidan shi kaɗai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Matan ba ma'asumai ba ne, da haka in sun yi wani abu na kishi, dama su Shi'a su ne suka rankafa wannan matsala ta isma, suka dangana wa wani wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A wurin malaman musulunci kuwa manzon Allah sallallahu shi kadai shine ma'asumi. Da haka an ruwaito wane ya faɗi wata magana wadda take ba daidai ba, wannan baya nuna wata matsala a tarbiyyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, ɗabi'antaka ɗan adamtaka ce ta wane da gajiyawa irin ta wane ko ta wance, ba za ta taɓa tarbiyyar gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To ina ga mu bar wannan abin da ya shafi tarihin wannan babbar baiwar Allah da ita da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara musu daraja, Allah kuma ya ƙara ba mu abin koyi a cikin rayuwarsu. Mu je kan ainihin waɗannan shubuhohi da aka saƙa su dangane da wannan aure na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wannan babbar baiwar Allah Safiyatu bint Huyayyi. A kafin mu je ga shubuhohin, akwai abin da na ambata cewa zan gaya mana. Waɗanda suka fara rubuce-rubuce daga cikin marubuta, zan faɗa ko sawa'un musulminsu da wanda ba musulmi ba, akwai mutane da yawa. Amma saboda mu koma zuwa ga asalin zance, akwai mutum kamar bakwai zan ambata a nan ko takwas, waɗanda suna cikin waɗanda suka yi rubuce-rubuce a kan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam generally a cikin abin da ya shafi sira. Sun yi magana akan shakhsiyarsa, rayuwarsa ta cikin gida ta yau da kullum, da magana akan ɗabi'unsa. Daga cikin zan fara ambaton waɗanda suke ba musulmi ba, wanda galibin waɗanda suke musulmi, sawa'un gyauran waɗannan mutanen ko ɗalibansu ko kuma dama waɗanda yake 'yan Shi'a ne, wannan zan zo in faɗe su daga baya. Amma wanda yake asalin waɗanda ba musulmi ba, Yahudawansu da Kiristocinsu da suka fara magana akan wannan, sun yi magana akan shakhsiyatul Rasul, sun yi magana akan abubuwa da suka faru a sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un zamanin Makka, rayuwarsa ta Makka da rayuwarsa ta Madina. Sannan kuma sun yi rubuce-rubuce akan fassarar abubuwan da suka auku a tarihin da kuma sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa uku ku riƙe su: da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta abin da ya shafi halayensa da ɗabi'unsa, da kuma rayuwarsa ta Makka da rayuwarsa ta Madina, da kuma abin da ya shafi fassarar ahdath, wato happenings da suka auku na rayuwar Da mu'amaloli da al'ummomi daban-daban da yaƙe-yaƙe da sauransu, fassara su da irin ba su fassarar da suke so. Waɗannan mutane daga cikin mustashriqun, kamar da za mu zo mu ji, sun sa hannu a ciki. Akwai wani Bayahude ɗan Czechoslovakia ta da, ana ce masa Paul Eliza Cross. Yana da maganganu da ya yi akan wannan, yana da risala a tarihin al'afkar al'ilmiya a musulunci, tarihi na abin nan tunane-tunane na musulunci, ka iya cewa aƙida, tarihin aƙidu. Su aƙidu suna kiransu thoughts ko da kuma dai abin da ya shafi irin waɗannan lafuzza. Akwai wani ɗan Belgium shi ma, Henry Lammens, shi ma ya yi nasa rubuce-rubucen. Akwai wani ɗan Denmark, Buhel. Akwai ɗan Germany, Springer. Akwai kuma David Samuel Margoliouth, shi ma mun taɓa ambatarsa. Shi kuma wannan ɗan Birtaniya ne, ɗan Birtaniya ne. Akwai ɗan abin nan Scotland, William Muir, da kuma Theodore Nöldeke. Duk waɗannan manya-manyan mustashriquna ne, da kuma wanda kuka san shi, mun sha zance a kansa, Goldziher, da wani Admin Power, da Washington Irving. Duk waɗannan mutane suna cikin waɗanda in dai kana son magana a tarihi a kan rayuwar Manzon Allah sallallahu da taɓa mutuncin nasa da kuma abin da ya shafi a rayuwarsa ta cikin gida da baiwa rayuwarsa ta Maka ko ta Madina ko rayuwarsa ta yaƙe-yaƙe da mu'amala da firzina da sauransu, ba su fassarori, to waɗannan mutanen a galibin waɗanda suka yi maganganu a bayansu, to daga tasu fassara suka ɗauko. Ba sai mun bi kowanne mai ya faɗa ba, tunda duk zance ne mara daɗi da za ka ji a sun ambata. Amma saboda tabbatar da abin da nake ambatawa a baya na cewa waɗannan na yanzu mu namu da muka samu a zamanin yanzu daga cikin 'ya'yan musulmi da za ka ji sun tuhumi Manzon Allah sallallahu alaihi akan waɗannan irin zantattuka, zan faɗi mutum uku kawai sun shahara a wannan zamanin, kuma hatta wannan na Kano ɗin inda ya ɗauko zancensa daga wurin ɗaya daga cikin waɗannan mutane ne. Akwai wani malamin shi a sunansa Ja'far Subhani, sunansa kenan Ja'far Subhani. A cikin littafi da ya rubuta, Alhadith Annabawi Bainar Riwaya wa Diraya, a cikin wannan littafi nasa ya ɗauko waɗannan garin ya soki Anas, tunda ma shi asali ya koro hadithan Anas ne don ya soki Anas, ba maganarsa asali dama don ya yi wani abu na taimakon hadithan ko wani abu ba. A'a, tunda dama ya faɗi yana magana akan hadithai, alhadithun nabawi wai bayna riwayati wa diraya. A farkon lakca da muka yi, ko ta ɗaya ko ta biyu, mun yi ishara zuwa ga wannan mutumin, mun faɗi wannan littafi nasa. Akwai wasu magana, ko in ce lokacin da muka tattauna akan Shi'a, in ban manta ba, lokacin da muka tattauna akan Shi'a a wannan lakcoci da muka yi, da yake dai abin namu yanzu kun ga yau mun kai shekara guda fa ko da nake faɗi. Na duba ɗaya daga cikin lakcocin farko na ga a September. Yanzu Allah ya dawo da mu, gashi muna cikin September. Wannan shine zama na 39 ko dama sati 50 da wani abu ne. A yan abubuwan da aka yi fashi za ku ga ba yawa ne da su sosai ba. To a cikin wannan tattaunawa mun yi magana akan Ja'far Subhani, yana cikin waɗanda suka yi maganganu na sukan malaman sunna, sukan su Ibn Hajar, da wofintar da fassarar da suka bayar dangane da waɗannan hadithai, tun da dama su manufarsu a taɓa sahabban, a taɓa sahabban, a ce wannan kaga maimakon mutum ya ce ya duba malaman Bukhari misali, ko ya ɗan sakko din da dama kuma mu kun ga namu na nan ɗin, ai dama daga can ɗin suka faru, sai da aka fara taɓa su, aka fara taɓo Mu'awiya dama a cikin sahabbai, aka fara taɓo Mu'awiya dangane da abin da ya shafi alaƙa rikicin da ya auku tsakaninsa da Sayyidina Ali, wanda wannan dama yana cikin ƙofar da magabata suke gaya mana, Mu'awiya shine labulan sahabbai, shine labulan sahabbai. Me ake nufi da labulan?
Kafin a je a taɓa wani sahabi sai an fara bankaɗa labule. To waye labulen? Shine Muawiya. Duk mai son taɓa sahabbai za ga ta nan yake farowa. Kai kuma saboda atifar kamar baka fahimci abin ba sai ka ce to ai abubuwan ne da suka faru, abin da ya din ne, ai shi ma me yasa yayi wa Sayyidina Aliyu kaza. To in dai har ka cusa kanka zaka yi alƙalanci a wannan gun, to shikenan an gama da kai. To daga nan ne kuma dama ake farawa. To sai kuma a dawo ƙasa, sai ka ji an fara taɓa dama waɗanda gonar kowa a zaga ita ce Ibnu Taymiyya ne. Ana gamawa sai a ce Ibnu Abdul Wahab. To kuma sai a shiga littafan hadisai, sai a fara sharhi waye ma ya ruwaito kaza, sai a fara kafin a taɓo Buharin sai an fara taɓa su Ibnu Hajar. Ibnu Hajar al-Asqalani yayi kaza yayi kaza. Duk waɗanda suka soki sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kai ga sukan hadisai sai da suka faro waɗannan abubuwa. Ku tambayi su Az-Zahid al-Kautsari, Kautsari da Albani ya wa raddi a cikin littafin Tankil, da waɗannan abubuwan suka fara, sai da suka har tuhumi su Ibn Hajar, har tuhumar Ibn Hajar ya da luwaɗi. Duk a cikin wannan duka saboda mai so suke su soki abin da ba mazhabar su ba, saboda mazhab abin Ibn Hajar dan Shafi'iyya ne, shi kuma dan Hanafiya ne. To duk ba maganar mazhaba ba ce wannan, dai magana ce ta riwayoyi da suka saba ma ra'ayoyi akan musamman aƙidu. Shi ne za ga duk suna ta faɗa akan waɗannan abubuwa. Shi yasa gaba ɗaya asalin wannan rikicin rikici ne akan wannan tattaunawar da muke yi. Hadisan nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ruwaito daga gare shi, duk ƙungiyoyin na addini ba sa son su, ba su yadda da su ba. Wannan shine zancen. Da haka kowa da inda yake biyowa da makamar da yake kamowa a sarƙafo wannan malami, a fara da shi, a nuna rashin mutunci, a ci masa mutunci, a tsallake shi kuma a tafi gun wani malamin. Haka aka faru. Shikenan aka je aka fara taɓa Bukhari, sai kuma aka taɓa a hankali, shikenan sai aka tafi kan sahabbai. To da Allah ka gama da sahabbai kuma ina zaka? Ƙarshen shine a ce dama duk hadisan ƙarya ne, sai a daina ɗaukar su a aƙida, a daina ɗaukar su a alwala da tsarki da sauran abubuwa na ibada. Shikenan an ruguza addinin musulunci. Kai saurayi kana nan baka fahimci maudu'in ba, sai ka ɗauka wai ai bincike ake na gano gaskiya. To ba zancen bincike ne na gano gaskiya ba. Su masu wannan zancen daga gun wanda aka fara jin su ga inda suka dosa. Ja'far Subhani shi ya waɗannan maganganu, za mu zo mu ji wasu daga ciki insha Allah. Akwai wani Salihul Wardani, shi kuma ɗan Shi'a ne sananne, ɗan Kuwait. Shi ma yana cikin waɗanda su 'yan Shi'a suke kiransu al-mustabsirin. Al-mustabsirin wai waɗanda suka waye, wai da sunna ne su, sai suka gano sunnan wai duk shirme ce, suka koma Shi'a. Irin su Tijjani Samawi. A kun san Tijjani Samawi? Ba ku san shi ba? Allah ƙare muku albarka, ba ku san shi. Ai sanin nasa ba amfani ba ne. Shi ne wani rubuta littafin Sun Mata Daitu. Na san dai ɗaliban ilimi duk kun san shi. Yana littafai da yawa ba guda ɗaya ba, wanda mutumin Tunisiya ne ya yi ƙaryar dawa sufi ne shi ya bari. Dama duk haka suke farawa, daga sufanci sai su suna ne kuma sai su shiga Shi'a, sai su ce ahli sunna suke. Dama can asalin ba abin da ya haɗa su da matsalar kenan. Ya kamata dama wajibin masu bin harkar tasawufi su tsaftace kansu daga alaka da Shi'a, su kaɗe wannan ƙurar da take jikinsu da suka labamo da sunan haɗin kan musulmi, suka yayi Shi'a suka laƙa a jikinsu, su yi watsi da wannan abu. In ba haka ba dama daga cikinsu 'ya'yan nasu haka za a yi tafi da waɗannan al'amura ɗin. Allah shiryar, Allah kuma ya kintsa. To akwai wata mata ita ma saboda wannan ƙadiyar har aka yi mata hukunci, malamai suka yi mata raddi. Ita ma 'yar Kuwait ce. Har dama tana cikin 'yan siyasa da suke sukan gwamnatin Kuwait, suna maganganu marasa kyau akan gwamnatin, har an taɓa ɗaure ta a 2013. Menene Al-Idrisi sunanta ko menene Al-Idris?
Ta ita ce ta fara wannan zancen, ta haɗa wannan maganar ta Safiya, ta haɗa ta da aikin 'yan Da'ish. Wata ke cewa in kuna so ku ga yadda 'yan Da'ish suke wa mata in an yi yaƙi, to ku karanta ƙissar Safiya, yadda Annabi Muhammad ya aure ta. Wai wannan abin da ya yi shi ne 'yan Da'ish suke amfani da shi su ɗauki mata, su ƙwace wa mutane mata, su ce matansu ne. 'Yar Kuwait musulma, ta karanta sociology a jami'a, ta fara sukan abubuwan addini. Tana yanka duba a Twitter ta faɗi wannan maganar. A 2015 nan aka kama ta. Yanzu tana Ingila, sun ba ta mafaka ta siyasa. Tana can tana Twitter ɗinta, tana ta zagin ƙasarta da zagin musulunci da rubuce-rubuce. Daga columnist ta fara, ita ma irin wannan columnist na jarida, sai mutum a bashi column a wata jarida, duk sati ana ganin maganarsa. To irin waɗannan dama na taɓa muku wannan zancen a nan, cewa suna daga cikin mutane masu hatsari, masu rubuta column column ɗin nan wajen zungurar abubuwan da ba harkar su ba da tsokana ga addini da gangan, saboda kawai a samu matsala. Mu bar wannan zancen nan, a kansa za mu tashi mako mai zuwa insha Allah ta'ala, tun da lokaci yayi. Za mu dawo kan wannan matar da kanta za mu fara mu ji kuma sauran maganganu da ya biyo baya na irin waɗannan maganganu da makamantansu suke aikatawa wajen sukan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah tsare mu, Allah shiryar da wanda suka karkace. Sallallahu wasallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.